Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Da farko ga wasu daga cikin kan labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci taron shugabannin ƙasashen da ke da alaƙa da tafkin Chadi a kan batun tsaro. Hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya ta ƙasa INEC ta koka a bisa yadda ake ci gaba da kaiwa ofisoshin ta hari a jihohin kudancin ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas sun daƙile yankurin wato ƙona ofishin 'yan sanda guda biyu a jihar. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tarwatse da bam da ke jikinsa yayin da ya kai wa wata makarantar firamare hari. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 13 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan biyar shekara ta 2021 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta koka a bisa yadda ake kai hare-hare ofisoshinta da ke jihohin kudancin ƙasar. Yayin wani zaman gaggawa da aka yi a jiya Litinin bayan da aka kai wani hari jihar Anambra, kwamishinan zaɓe na ƙasa kuma shugaban wayar da kai a kan zaɓe Festus Okoye shi ne ya bayyana hakan a jiya Abuja. Haka kuma an sake kai wani hari ofishin hukumar a jihar Enugu har aka ƙone muhimman kayayyaki a ciki. A ranar Lahadi an kai hare-hare ofishin hukumar na jihohin Anambra, Enugu da jihar Imo. Daga cikin kayayyakin da aka ƙone akwai janaretoci, motoci da na'urori masu yawa. Hukumar ta ɗauki kai hare-haren a matsayin babban al'amarin da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Sannan za su zauna da masu ruwa da tsaki a wato a matakin tarayya domin shawo kan matsalar. Kudu maso gabashin Najeriya na fuskantar hare-hare daga 'yan ƙungiyar IPOB, mutanen nan da ke rajin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta daƙile wani hari wanda wasu suka yi yunƙurin ƙone ofishin 'yan sanda a jihar. A ranar Litinin wasu 'yan daba suka yi yunƙurin ƙona ofishin 'yan sanda guda biyu a jihar, sai dai ba su ƙona ba yayin da 'yan sanda suka kama wasu daga ciki. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai. Ciki wato rikicin ya samo asali ne tsakanin masu hayar babur wanda aka fi sani da acaɓa da wasu jami'an 'yan sanda. Tuni aka shiga bincike domin gano dalilin tashin husumar. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya baiwa jami'ansa umarnin tabbatar da zaman lafiya tare da ganin hakan bata sake faruwa ba. Jihohin kudancin Najeriya na fuskantar rikici tare da farwa jami'an tsaro a ofishoshinsu. Majalisar Wakilai a Najeriya na duba yiwuwar soke tsarin hidimar ƙasa na ɗaliban da suka kammala jami'a wato NYSC. Wani wakili a zauren majalisar ne ya kai ƙudurin soke duba ga kashe wasu daga cikin ɗaliban da ake yi a wasu yankunan ƙasar. Daga cikin hujjojin da ya gabatar a majalisar har da batun taɓarɓarewar tsaro da ke ƙara yawa a Najeriya. Tun wannan ƙudiri ya tsallake karatu na ɗaya a majalisar. Na wato sannan ƙudirin yana buƙatar kawo gyara a ciki ko kuwa a soke tsarin baki ɗaya. An kafa hukumar hidimar ƙasa ne a ranar 22 ga watan Mayun shekara 1973 ƙarƙashin mulkin Janar Yakubu Gowon. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar aiko da saƙo ko kira ko bayyana mana wato labarin abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Ko Ko karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci taron shugabannin ƙasashen da ke da alaƙa da tafkin Chadi. An gudanar da taron ne a yau a babban birnin tarayya Abuja. Taron da aka yi a yau wato an tattauna ne akan yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa musamman a ƙasashen Afirka. Shugabannin ƙasashen yankin tafkin Chadi sun halarci taron, ciki har da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. A kwanan nan ma sai da shugaban Najeriya ya halarci birnin Paris domin tattauna batun tattalin arziki da kuma abubuwan da suka shafi al'amuran tsaro a ƙasashen da suke da alaƙa da tafkin Chadi. Mutane daban-daban ne suka halarci taron na yau a Abuja. Wasu daga cikin ƙasashen Afirka na fuskantar rikicin Boko Haram, musamman ƙasashen Najeriya, Nijar da kuma Chadi. Wasu 'yan bindiga da ake zargin mayaƙan ƙungiyar IPOB ne sun kai hari wani caji ofis ɗin 'yan sanda a jihar Imo. A yau Talata 'yan bindigar suka kai hari ofishin 'yan sandan na Oji a jihar, sannan suka ƙona ofishin. 'Yan bindigar na sanye da baƙi da jan ƙyalle a kansu. Sannan suka farwa wato suka fara harbi kan mai uwa da wabi yayin da suka je ofishin 'yan sandan. Awanni kaɗan da aka kai wani hari ofishin 'yan sanda a ƙaramar hukumar Ezeagu ta jihar Enugu, wanda ake zargin mayaƙan ƙungiyar IPOB da kaiwa. Kakakin 'yan sandan jihar Imo Daniel wato Ndukwe ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai yi wani ƙarin haske a dangane da harin ba. Kudu maso gabashin Najeriya na fuskantar harare daga mutanen da ke rajin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa a ƙasar Biafra. Jihar Imo, a nan ƙungiyar IPOB suka kai wani hari wanda suka kuɓutar da fursuna sama da 1,000 a gidan yari. Wani mutum ya tarwatse bayan da bom ɗin jikinsa ya tashi da shi a yayin da ya yi yunƙurin kaiwa wata makarantar firamare hari a jihar Ebonyi. A yau Talata mutumin ya yi yunƙurin kai harin, sai dai masu gadin makarantar sun hana shi shiga cikin makarantar. Mutane a yankin da al'amarin ya faru sun ɗauke sawunsu yayin da kamfanonuwan da ke wajen suka rufe. Al'amarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Afikpo ta Arewa a jihar. Ana zargin guda daga cikin 'yan ƙungiyar IPOB ne da kai harin yayin da suka matsa da kai hare-hare musamman wasu daga cikin jihohin kudancin Najeriya. A jihar Enugu kuwa 'yan sanda huɗu ne suka rasa ransu yayin da 'yan ƙungiyar IPOB suka kai wani hari ofishin 'yan sanda na Ogbe. 'Yan sandan sun rasa ransu ne sakamakon raunukan da suka samu a yayin da suke fafatawa da 'yan bindigan da suka kai musu hari.
Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ce 'yan bindigan sun buɗe wa jami'an 'yan sanda wuta ne yayin da suka kai musu harin. Tuni aka ƙaddamar da bincike domin gano waɗanda ke da hannu a cikin. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, ya haya Bala Fage, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.